Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta cikin wannan tasha ta mai tarin albarka Africa TV 3, wannan sabon shiri namu mai tarin albarka, shirin rayuwa da Alkur'ani, muke muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ci gaba da wannan shiri namu na rayuwa da Alkur'ani. Kamar kullum, kamar koyaushe, muna tare da babban malamin namu Sheikh Dr. Abdulkadir Aminu Ismail Abdulkadir. Malam, barka da shigowa.
Barka dai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Kamar yadda ya gabata a shirye-shiryenmu da suka gabata, an ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi muhabbatullahi da kuma birrul walidain. Yau kuma akramakallah za mu tafi akan wanne?
Na'am. Eh, insha Allah, tun da dama rayuwa muke da Qur'ani, to za mu duba abubuwan da shi Alƙur'ani ya yi umarni da su.
Na'am. Na'am.
Haka mun yi abun nan kamar muhabbatullah wanda ya danganci bautar Allah Maɗaukakin Sarki, muhabbatullahi wa rasulihi.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Sannan kuma muka zo muka yi bayani akan abin da ya shafi birrul walidain wanda shi yake bin wancan a yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake.
Na'am. Eh, ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To kuma yanzu bai kamata a ce mun fita daga rukunai na musulunci ba.
Ƙwarai. Na'am. To.
Farkon rukuni kuma shine a sallah.
Na'am, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Na'am, masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai inda malam ya ɗauko mu. Za mu tafi abin da ya shafi wato sallah.
Mm,
To akramakallah, sallah.
mm. Eh, sallah kiyaye ta kenan ko?
Kiyaye sallah kenan, ko kuma har da masu sauraro za su fuskanci menene ma dai asalin sallah ɗin, ya take, ko kuma bari dai mu malam bari in baka gurin in ja layi.
Yauwa. Mm, mm. Gaskiya ne. To, ita dai sallah kamar yadda muka sani cewa idan kowane abu za ka samu cewa yana da ma'ana a yare na wannan abun nan ɗin, sannan kuma yana da ma'ana ta shari'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sallah lafazin dai lafazin muka kalla za mu ga cewa tun kafin musulunci wato kalmar tana da ma'ana, tana da ma'anar cewa addu'a.
Na'am. Na'am, addu'a.
Yauwa, amma kuma bayan zuwan musulunci sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zama ya wajabta ita sallah ɗin wadda ta ƙunshi waɗansu al'amura daban-daban. Ta ƙunshi kabbara, ta ƙunshi ruku'u, ta ƙunshi sujjada, ta ƙunshi duk waɗannan rukunai-rukunai da waɗansu kamanni wanda yake keɓantattu wanda ake yin su.
Na'am. Wato saɓanin in ɗaga hannu kawai roƙi Allah da sunan addu'a.
Yauwa, yauwa, amma kuma a cikinta kuma akwai addu'ar ita ma.
Ba kabbara ba ko. Na'am. To.
Ita cikinta ma kuma akwai addu'ar, eh, sosai.
Eh, na'am. To, na'am, gaskiya ne.
Saboda haka sai ya zama abun nan wato wannan abun nan ita ake kira sallah. Ita ce ma'anar sallah a musulunci.
Na'am.
Wannan wato al'amuran ayyukan da mutum zai yi su da jikinsu, gangan jikinsa, sannan kuma a kan waɗansu siffofi wanda suke keɓantattu a waɗansu lokuta wanda suke ita ma wanda yake suma keɓantattu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su da niyyar samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Na'am. Na daban. Na'am. Masha Allah.
To wannan ita ce sallah da muke magana.
Na'am.
Yaya mutum to zai kiyaye su? Mun sani cewa salloli guda biyar ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Yauwa, wanda suke Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta su, ya wajabta su. Wanda kuma idan za ka yi tsayi ka duba kullum kamar kana yin sallah 50 ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari.
50. Duk da guda biyar ne?
Guda biyar ne amma 50 ne, sai ka ƙara zero a gaba.
Auto.
Eh, saboda haka za su zama 50.
Ta fuskar ko da yake ai a jikinmu ba guda 50 ɗin muke ba.
Mu guda biyar za mu yi, amma kuma za a ƙididdiga mana su a matsayin guda 50 muka yi.
Yauwa. Falala ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh, falala ce ta Allah Maɗaukakin Sarki saboda waɗannan aka wajabta asali a lokacin da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi tafiyar dare.
Masha Allah. Wato malam da an sa mana muyi guda 50 ɗin nan a rana za a ɗan fuskanci
Da kuma ba a san to shi ne ai shi yasa sai Allah ya haffafa mana wannan, sannan kuma ya ce kuma wannan dai su za a riƙa rubutawa.
ikon Allah, wato gaskiya ne.
Guda 50 ɗin za a ci gaba da rubutawa.
Iko sai Allah. Masha Allah, alhamdulillah.
Yauwa. To saboda haka waɗannan su ne as-salawatul khams kenan. Yaya mutum zai kiyaye su? Na farko dai kamata a ce, ban sani ba, kamata ya mu ɗauki abun daki daki.
Eh, ai kar makalla shi sa da man ɗan jawo da baya in na ji yauwa sai in ban maka tunda na ga masu kallon mu da sauran za su so su ji hatta ainihin muhimmancin sallah ɗin ma da kuma yadda ta samo asali, misali yaushe aka kawo ta, kaga daga yauwa, ƙwarai da gaske.
Ko? Mm, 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 mm. Yauwa, za a so a san wannan bayanin. To ita sallah kamar yadda muka sani muhimmancinta, Wato wata ganawa ce ko wata alaƙa ce tsakanin bawa da Ubangijinsa.
Na'am.
Saboda mai sallah yana yin munajati, yana ganawa ne da Ubangijinsa.
Da Ubangiji. Na'am.
Mutum ya je ya tsaya yana sallah a gaban Allah Maɗaukakin Sarki kenan yake. Shi ya sa ma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana mai yin sallah a lokacin da zai yi kaki ya zama ya tofar a gaba ko kuma ta ɓangaren dama.
Yana gaban Allah. Mm. Na'am. Ya kalli gaban. Na'am.
Eh, saboda yana ganawa da Ubangijinsa ne.
Na'am.
Da haka wanda kake ganawa da shi, ka ga ba za ka yi wannan abun wanda yake ba abu ne wanda yake ba a son sa.
Mummuna ba. Mm, gaskiya ne.
Yauwa, mutum ba zai yi ba.
To ballantana kuma yanzu gashi muna cikin wani zamani na sai a hankali.
Sannan kuma rukuni ne babba daga cikin rukunin musulunci.
Eh. Ƙwarai.
Musulunci ya ginu akan abubuwa guda biyar kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yauwa. Na farko shahada, abin nan shaidawa cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah.
Na'am.
Kuma Manzon Allah annabi Muhammadu manzansa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai kuma me?
Sai da sallah.
Sai tsaye da sallah.
Gaskiya ne.
Saboda haka rukuni ne babba kuma farkon farillar da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta
Mm.
a saman sammai bakwai.
Ba a nan aka ba da ita ba.
Ba nan aka ba da ita ba sai da aka yi tafiyar dare da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan Isra'i kenan, sannan kuma aka ɗaukaka shi zuwa sama, Mi'raji kenan.
Mi'raji. Na'am.
Ya je ya gana da Allah Maɗaukakin Sarki, babu wasita, Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta masa sallah.
Mm. Aka karɓo ta.
Eh, ya karɓo ta.
Wannan ya nuna mana muhimmancinta kenan tunda ba a yi wahayinta kamar yadda ake sauran wahayi ba.
Mahimmancinta, yauwa, ba kamar raguwar rukunai ba. Za mu ga cewa kowane rukuni idan mun zo kansa za ka ga cewa yana da wata miza wadda yake abin nan wadda take ta abin nan ta dangance shi.
Mm. Na'am.
To sallah ita wannan babbar mizarta ita ce wannan.
Amma ita tata. Mm. Wato
Cewa a saman babu wasita.
ashe rashin sanin muhimmancin ne sa ake wasan rairai da sha'anin sallah za a ga.
Shi yasa mutum watakila zai iya ɗauka cewa abin nan kamar abin wasa ne.
Gaskiya ne.
Alhalin kuma za mu ga cewa wannan mahimmancin da sallah take da shi, shi yasa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ai ƙarshen wasiyarsa ma kenan.
Na'am.
Wasiyya kuma aka ce wasiyya shine mutum zai faɗi wata kalma mai tsada wanda yake tsakaninsa da Allah babu wani sirki na wani abu wanda yake misali in aka ce wasiyya, idan ni zan maka wasiyya, in dai wasiyya ce, to zan faɗi kalmar da na san cewa iya ƙarshen gaskiya ta ce, yauwa, tsakanina da Allah.
Mm. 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 Ita ce.
Sannan kuma zan faɗa maka abin da nake ganin cewa za ka ci gajiyarsa idan za ka yi abin nan.
Na'am.
To haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarshen wasiyarsa kenan.
Masha Allah.
Yace as-salata wa ma malakat aymanukum.
Ya salam wallahi.
Ku kula da sallah, ku kula da bayin da suke ƙarƙashin ku. Waɗannan su ne ƙarshen kalmomin da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wasiyya da su.
Ya salam. Sallah.
Eh, sallah. Kaga ko wannan abun ba ƙarami ba ne.
Amma da muna jin ba a fahimci wannan muhimmancin ba shi sa za ka ga da yawa akan fifita wasu al'amura na duniya sama da sallah.
Sama da sallah to haka ne.
Ƙwarai da gaske.
To ai ka san shaiɗan koyaushe zai zo misali ya saddin mutum akan abin da wato shi ne wato rabautarsa duniya da lahira, zai zo ya abin nan yi masa tasgaro akan wannan.
Wato shi shaiɗan bai da rabo a nan gurin.
Ba shi da rabo a nan wajen.
Saboda haka bari ya hana.
Shi yasa yake hana komai ai. Da ya ji kiran sallah gudu yake.
Ya salam.
Ana gama kiran sallah ya dawo. Ana tada iƙama ya ƙara gudu. Ana abun nan ana gama iƙama sai ya dawo ya zo dan ya gurɓata maka sallar taka.
Ya shigo sai ya shiga.
Saboda ya san muhimmancinta. Sallah kamar yadda nake faɗa a misali a waɗansu misali ƙasashen za ka ga Road safety me yake tambayar mutum, me yake fara duba?
Lallai ba. Mm. License.
Primary offense naka.
License.
A'a, ba license ba ne. In kana tafiya a kan titi Road safety yana so misali me zai fara neman ka?
Eh to barin ja da baya.
A'a, seat belt ne.
Na'am.
Wasu ƙasashen idan ka sa ba ruwansa da wani ya tambayi wani license ko ya tambayi abun nan.
Ba ruwansa da kai. Ba ruwansa kawai in dai ka sa wannan ka gudu.
In dai ka sa wannan saboda kenan ragowar in sha Allahu ta'ala ana tawakkuin cewa su ma a gyare suke.
Ka a su ma tun da aka kiyaye wannan.
Eh, to haka sallah take a cikin rukunai.
Na'am. Wato ta zama seat belt.
Ita ma kamar seat belt ɗin take. In ta gyaru to ragowar ayyuka su ma a gyare suke.
In kai ke za Na'am.
Idan ya zama ta ɓaci to za a kuma a taimaka bincike. In aka ga ba ka sa seat belt ba sai a ce to ina abun nan, ina license, ina takardu, ina fire extinguisher.
Ina kaza license. To kaga tun daga nan ka shiga
To shi kenan ka shiga kuma man nuƙishal hisab faqad udhiba.
uzziba.
Wanda aka yi masa keke da keke wajen hisabi to ai kuwa ba zai sha ba.
Eh, ai kuwa kaga sai an tafi office. Sai an tafi office.
Sai an je ofis. To sai an je ofis. To haka sallah take.
Gashi a can ba cin hanci.
Haka. To shi yasa Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda.
Subhanallah. Na'am. Mm.
Lokacin yana halifa, wannan yana cikin Muwatta.
Mm.
Yake faɗawa wato su waɗanda suke gwamnonin da suke ƙarƙashinsa. Yake cewa inna ahamma a'malikum indi as-sala.
Eh. Shi ma.
Eh.
Yake cewa duk ayyukanku da za ku yi, wa irin wa a ce misali kuna da capital project ko waye da sauransu, ba su ne mafi muhimmanci a wurina ba. Ka ce ka shimfiɗa titi ko kai waɗansu abin nan, a ba su ba ne.
Mm.
A inna ahamma a'malikum indi as-sala.
Mm. Masha Allah.
Faman hafaza alaiha abin nan, faman hafizaha, wanda ya kiyaye sallah to zai kiyaye raguwar.
Mm. Mm. Zai kiyaye Qur'an. To kaga kenan ba mu ko yanzu
Wanda kuma ya tozartar da ita to ya fi cancantuwa ya tozartar da raguwar ayyukan da suke wajibi a kansa.
ya salamullahi sai ka ji ana cewa ai in ana aikin gwamnati ko ana aikin ofis ba a sallah.
Ba a sallah.
Sai an gama aikin ofis sai a zo a yi sallah.
To ai da yake shi irin wannan ba a yi rabtin abin wato da addinin da ya zama da duniyar gaba ɗaya su tafi tare ba ne, kuma za su iya tafiya tare ɗin.
Da ilimi da addini. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ya salamullah.
Za su iya tafiya tare.
To ƴan uwa, gashi an koro jawabi, malam ya ɗauko, kuma na ga an ɗaga mana hannu lokaci. Muna magana dangane da muhimmancin sallah da kuma kiyaye ta.
Na'am, na'am.
To ban san ko me za a ƙara ba masu kallo da sauraro akan wannan kiyaye sallar nan.
To,
Da yawa gaskiya akan kalla ana wasa da sallar nan, musamman matasa. Za ka ga wato sukan fifita kallon bal idan ana yin ta akan sallah.
mm, mm, mm,
Akwai wani lokacin, akwai wata rana na fito da asuba. Wallahi muna sallah asuba ana ihun kallon bal.
mm.
Matasa sun cika gidan kallon bal. An muna sallah asuba su suna ihun su.
Su kuma suna can suna irfai.
Sai da muka gama sallar mu tsaf, sannan su kuma suka fito.
Eh, suka zo suka yi sallar.
Ko kunya ba kunya ba tsoron Allah ko aka fito daga gidan.
To yawanci irin wannan idan ka samu, za ka samu cewa lallai iyaye akwai aiki a kanmu, kamar yadda muka yi bayani a shirin da ya gabata.
Sallar asuba. Eh. Gaskiya ne. Eh. Birrul walidaini ƙwarai da gaske.
Tun daga tasowar yaro ai ake so a dasa masa wannan a zuciyarsa.
Ya salamu. Gaskiya ne.
To in ta zama wannan abin ya zama ya dasu a zuciyar tasa, in Allah yadda in ya girma shi da karan kansa ba zai wasa rere ba, zai wasa ba.
Mm. Gaskiya ne.
Shi yasa za ka samu akwai samarin da yake za ka ɗauka cewa ba ruwansu da wannan ɓangaren sallar.
Sosai.
Amma ana yin kiran sallah za ka gansu a masallaci a sahun gaba ma wani lokaci.
Gaskiya ne.
Ana idar da sallah su je su ci gaba da al'amuran nasu.
Sai ga al'amuransu.
To kaga kenan wato aiki ya hau kan iyaye tun a lokacin da ake renansu.
An sa musu wannan tun a gaskiya ne.
Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya riga ya faɗa, muruhum bis sala wa hum abna'u sab'in wadribuhum alaiha li ashrin.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Yake cewa ku umarce su, ba abin da ba a cikin rukunan ba wanda aka yi wannan umarnin.
Gaskiya ne.
Aka ce ku umarce su, wato yara kenan, su yi sallah a lokacin da suka kai shekara 7.
Mm. Mm. Gama a cikin Qur'an da yake cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
Bis salati wastabir alaiha, eh, a cikin Qur'ani ma ka gani.
Na'am. Gaskiya ne.
To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake wajibi na iyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar matan gidansa su tashi su yi sallah har sallar dare.
Gaskiya ne. Mm. Ya salam. Wai!
Aiqizu sawahibal abin nan hijr.
Yanzu suna kallon series, ina za su tashe su da
To shine kaga sai mutum ya cinye kuma ya kasa tashi, asuban ma ba za ta samu ba.
sai cinye lokacin ƙwarai kuwa, ba zai iya tashi ba. Ƙwarai kuwa, yana can yana irga labaran duniya.
Yana irga labarai. To shine saboda haka
Ƙwarai da gaske. To amma makar makalla, afuwan ban tare ka ba, dangane da shi yanzu misali ai akwai wani zaka ga sai bayan ya girma yake fahimtar al'amura, gashi ya zama matashi yanzu saurayi, amma kuma wataƙil zai so idan ya ci karo da irin wannan shiri namu, wataƙil ya fahimci cewa fa lallai akwai aiki a gabansa.
mm, mm,
To shi ya zai yi da wannan kiyaye sallar?
mm.
Tunda tun daga yaro wataƙil bai samu wannan orientation ɗin ba.
Kiyaye sallar bai samu ba, yanzu kuma gashi ya girma, ya girma yana abin nan, yana so misali watakila ya zama ya gyaru.
Eh, yanzu kuma gashi ya shiga madalla. Ƙwarai. Ya gyaru yauwa.
To ai ka san kullu abin nan kamar yadda balil insanu ala nafsihi basira.
Gaskiya ne.
Wato mutum kowa shi ya san kansa.
Ya san kansa.
Yauwa. Don haka idan dai yana so ya zama ya gyaru ɗin, in dai da gaske yana so ya gyaru ɗin, to zai gyaru ta hanyar kiyaye waɗansu al'amura waɗanda yake ya kamata a ce mutum ya kula da su wajen abin nan, eh, wajen abin nan, a sallar.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Kamar ita wannan sallah kenan. Mm.
Wannan kuma dama ɗaya daga cikin hadafin wannan shirin kenan.
Mm. Gaskiya ne.
Mutum ya kiyaye waɗansu al'amura waɗanda yake ko kuma wasu menene zai taimaka wa shi mutum ta yadda zai zama ya kiyaye sallar tasa.
Mm.
Kaga na farko mutum a karan kansa ma ya duba ya ga cewa ya Allah Maɗaukin Sarki ya halicce shi a matsayin musulmi. Ni'ima ce ba ƙarama, ba ƙarama ba.
Gaskiya ne. Ba ƙarama ba.
To wannan girman ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa, yaya zai gode wannan ni'imar?
Gaskiya ne. Gaskiya.
Shi ne biyayya a gare shi.
Mm.
Biyayya a gare shi kuma shi ne ya zama ya kiyaye dokokinsa.
Mm.
Daga cikin dokokin kuma shi ne ya kiyaye sallah.
Ya kiyaye sallah.
Eh.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma abu na biyu, ya duba ya gani ita wannan sallar fa ba yadda za a yi a ce mutum wai ya gabatar da ita kuma a ce wai babu falala.
Na'am.
Afrad, duk wani motsi da mutum zai yi a sallah Ko kuma abin da ya danganci sallah kafin ta ne, to yana da lada akai.
A cikin sallah. Kafin ta kamar?
Kamar kiran sallah.
Na'am.
Kamar kiran sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da kai kaɗai ne a cikin dokar daji, yake faɗa wa wani abu da yake cewa na ga a hadisin Abu Sa'id, yake cewa na ga kana son zaman daji da abin nan da tumakai.
Shi kansa ma kiran sallah. Zaman daji.
Eh, irin kamar ka fita bayan gari kai kaɗai.
Lokacin akwai tsaro kenan.
Yauwa, eh, a lokacin ba irin wannan lokacin ba, akwai aminci.
Akwai aminci, ba irin wannan lokacin ba.
Yauwa, da tumakai, kai dai ka zama tare da tumakanka, kana son wannan.
Ya salamu.
Sai yake cewa to idan ya zama ka kasance a wannan wurin, to kai kiran sallah.
Lokacin sallah yayi.
A lokacin sallah kai kiran sallah.
Ya salamu wallahi.
Kaga waye zai ansa?
To sai dai ko maƙotansa na gurin wanda suke a ɓoye.
Wataƙila ba dole ba ne abin da to shine sai yake cewa fa innahu la yasma'u mada sautika insun wala jinnun wala shay'un illa shahida laka yawmal qiyamah.
Ka ji fa.
Ba wani wanda zai ji misali aman sautinka, sawa'un mutum ne ko aljani ne ko kuma wani abu ne, shine malamai suke cewa ko wani abu ko dabbar ma ko jamadat za su yi masa shaida ranar alkiyama.
Idan shi kaɗai ne a cikin dajin ko kuma har na gidan ladanai ma na gida.
A daji, a dajin shi kaɗai, har ladanai na gida, har ladanai na gida ai suna da falala babba.
To albishirin ku ladanai. Ka san ce ake wai ƙarshen talauci ladan ko?
A to ai wannan talauci na wato na duniya ake magana, amma talauci na lahira, amma wannan shine ƙarshen abin nan, shine arziki na lahira.
Ya salamu lahi, wato ba san falalarsa ba shi ma. Arziki gaskiya ne.
Tunda su waɗannan masu kiran sallar za su zama sun fi kowa dogon wuya ranar alkiyama, sannan kuma za su zama, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce ka san girman abin da yake cikin kiran sallah, da za ku iya yin ƙuri'a ya zama ana abin nan wanda ƙuri'arsa ta fito a yi zaɓe, sai an yi zaɓe mutum zai abin nan zai zama ya yi kiran sallah saboda girman falala da abin nan.
Ana da ji. Eh. An yi sai an yi zaɓe. Aiki ja kaga wato mutane gani suke kiran sallan nan kawai ai ina sai ka zama ɓeran masallaci zaka zo kai kiran sallah.
Ka gani? To shine. Oh sosai. To kaga wannan abu guda ɗaya kenan abin da ya shafi sallah kafin sallar.
Gaskiya ne. Kafin ma sallan ma kenan.
To sannan idan ka ɗauki ƙafa za ka tafi sallar, duk takun da za ka yi kana da lada, sannan kuma sauke shi da za ka yi an kun kankare maka zunubi.
Gaskiya ne. Yanda ake da zunubin nan kanta kanta.
Eh, to haka duk kaga kafin sallah, kafin ka je sallah.
Ya kaga ko ai a so a rage shi kafin sallar.
To idan kuma ka je za ka yi sallah ɗin, ka je ka shiga masallaci kana jiran sallah, mala'iku ne za su riƙa yi masallaci.
Ba ka damun mutane da irin lokaci yayi. Ka san akwai wanda liman lokaci yayi.
Eh, yawwa, eh, ba wanda masu azalzala ba wannan ba ake nufi.
Ka zo ka zauna kana jiran sallah.
Eh, ka zauna kana jiran sallah, wanti zaru salati ba'da sala fa zalikum ribat fa zalikum ribat, haka manzo Allah sallallahu alaihi wannan ribati kenan.
Kaga yanzu kusan abubuwa uku fa kafin a nan.
Kafin ma har yanzu ba a yi sallar ba tukuna, ba a yi sallar ba.
Eh, har yanzu kusan abubuwa uku ma aka lissafo yanzu kafin kuma kowanne lada.
Eh, kowanne kuma lada ne mutum zai samu.
Ya salamu wallahi.
Sannan mutum ya yi ƙoƙari ya samu sau na farko, shi ma wani babban abu ne wanda yake irin na kiran sallah da muka yi bayani.
Na'am.
Na cewa da a ce mutum ya san girma na falala na wannan sahun farko ɗin, to da sai dai a yi ƙuri'a.
Shi ma sai an yi ƙuri'a. Sahun gaba.
In ya so mutum ya samu sahun farko ɗin.
Sai ga wani yana cewa ah bismillah bismillah, yana ja da baya yana tura, bai san wato wannan gurin ba ƙaramin sauka yayi daga daraja ba.
A ba a yin wannan. Ba a yin wannan. Eh, ai malaman abun nan qawaid fiqhiyya suna cewa al-itharu fil qurab makruh wa fi ghairihi Mahmud.
Na'am. Na'am.
Ka fifita wani akan wani abu da ake neman kusanci Allah maɗaukin sarki a ciki, wannan abun ba a son sa.
Kusanci da Allah. Wato wannan ba wani maganar imani ba ne ko wani tausayi.
A in ka samu sahun farko, wataƙila sai dai wanda za ka iya wa abun nan a ce mahaifinka wataƙila ya zo, to kaga wannan abun ya yi gingirin wataƙila.
Kawai ka shiga ka nema. Aiwa. Kara yawwa sai ka ɗan ya yi gingirin babba ne.
Amma shi ma in ya sani, ya san cewa wannan wurin ba inda ake fifita wani ba ne, saboda kowa kansa yake so.
Eh, zai kowa kansa yake ƙwarai.
Yanzu nan wajen nan ne wajen ananiya, nan ne wajen ananiya sosai.
Tanadin lahira ne ba wani magana bare yin abun nan. Amma za ka ga mutanenmu ana yi.
Yauwa, waɗansu abubuwa waɗanda yake ba neman kusanci ga Allah Maɗaukin Sarki ba, ana so ya zama ka fifita wani.
Na'am, yana cikin makarimul akhlaq kenan.
Yana cikin makarimul akhlaq sosai.
Na'am.
To kaga har yanzu me a sahun farko fa muke, falalar sahun farko kafin a zo a tada sallah.
To har yanzu fa kafin ma zo ta da sallar.
To kaga kuma aka zo a tada sallah, a zo a yi wane ne, a yi abubuwa da waɗanda yake duk shafi waɗannan afrad ɗin.
Ina kuma ga samun kabbara harama ta farko.
Kaga abubuwa ne waɗanda yake masu yawan gaske.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Sannan kuma in a sallah in ta jama'a ce, kana da falala fiye da a ce mutum shi kaɗai ya yi ta.
Ƙwarai.
An yana da yau sallar jam'i.
Sallar jam'i.
Sallar jam'i.
Eh.
To kaga duk waɗannan duk sun shafi mai sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun nan a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, yake cewa man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala ha'ula'i salawat haythu yunada bihinna.
Na'am. Ya salam. Ya salam.
Duk wanda yake zai ji daɗin gobe kiyama ya zama ya sadu da Allah Maɗaukakin sarki yana musulmi, Wanda annabawa ma wannan martabar suke so.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Illa wa antum muslimun, tawaffani musliman ɗin nan.
Na'am. Wa alhiqni bis salihin, gaskiya ne.
To in kana so, yawwa, in kana so ya zama ka samu wannan darajar, to fal yuhafiz ala haula'i salawat. Yake cewa to ya kiyaye waɗannan.
Na'am.
Dama akan muhafaza muke, akan kiyaye sallah.
Gaskiya ne.
To ya kiyaye waɗannan sallolin haythu yunada bihinna.
Ƙwarai da gaske.
A duk inda za a yi kiran sallah to kai ƙoƙari ya zama ka je ka yi sallah.
Amma zai zama ko daga cikin kiyaye sallah a kan kalla ana cikin sallah ka ji waƙa ta tashi a waya ko
Eh to gaskiya wanda ya san girman sallah da girman wanda yake ganawa da shi ba zai ajiye waya kusa da shi.
eh na'am.
Allah aƙalla zai rufe, zai sa ta a cikin abin a cikin shiru.
In ta zama larura sai ya shigo da ita masallaci kenan.
Eh, in ya shigo da ita masallaci zai sa ta a cikin shiru ta yadda zai zama in an idar da sallar zai ga kiran, ya zama yayi wannan.
Mm. Mm.
Wannan yana ɗaya daga cikin wato manya manyan abubuwa. Kiyaye sallah, rukunnanta mutum ya kiyaye, sharuɗɗanta ya kiyaye su, ma'ana ya yi su da rukunnan cikakku, ya kiyaye abin nan sharuɗɗanta da farillan da sauransu, duk abubuwa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da sallarsa.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Wannan shine kiyaye sallah ɗin.
Gaskiya ne. Amma na'am, na'am.
Kuma kaga na'am, kuma su ne wanda Allah maɗaukin sarki ya abin nan, wallazina hum ala salatihim yuhafizuna.
Yuhafizun.
Eh,
Gaskiya ne. Qad aflaha almu'minun alladhina hum ala salatihim fi salatihim khashi'un.
yawa khashi'un, yawa sai a ƙarshe yake cewa wallazina hum ala salatihim yuhafizuna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko bayan ya fara da sallah, ya ƙare kuma da sallah a cikin wannan waɗanda suka rabauta a cikin wasiyoyin da Allah maɗaukin sarki yayi.
Ga khushu'i ga aka ƙare da sallah. Gaskiya ne. Wasiyoyin da ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Kaga kenan abu ne wanda yake babba. Allah maɗaukin sarki da kansa yake cewa a kiyaye sallah. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake kiyaye sallah ɗin ya zama ya nuna cewa yana ɗaya daga cikin mutum guda bakwai da Allah zai sanya su a cikin wato inuwar al'arshi, ai inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai shi.
Mm. Inuwa. Na'am. Ya salam.
Shine wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid.
Malam, mu'allaqun bil masajid ɗin nan.
Eh, ba a shi za ka ce qalbuhu mu'allaq, ai ba zuwa za ka yi karate abin zuciyar taka a masallaci ba.
Yanzu in ta zama a cikin masallaci ko kuma na'am. Wani zai ɗauka sai na zama zaman dindindin a masallaci.
A'a, zuciyar taka ce koyaushe tana abin nan, tana yawwa abin nan kamar wato Allah ya ji kan abin nan Dr.
To tana na'am, tana kula da sallah.
Ahmad Muhammad Ibrahim.
Na'am, biyu ke kenan.
Eh, na biyu ke, wanda duk wanda ya gan shi ya fito sai har ma aka yi masa laƙabi da cewa dukhulul waqti.
Na'am, na'am, Allah masa rahama, na'am. Taufa. To mutanen mu sai aka yi wato
Dukhulul waqti. Eh, in aka gan shi wai ya fito to an san lokacin sallah yayi.
lokaci ya shiga.
An san lokacin sallah yayi.
Imamu gatan sallah kenan yanzu, ba Imamu gatan gawa, Imamu gatan sallah.
Eh, idan ka gan shi to lokacin sallah yayi. Ba sai an faɗa ma cewa lokacin sallah ba ne zai fito masallaci.
Ya salam wallahi, ya salam wallahi.
To kaga irin wannan misali ya zama wato zuciyarka tana tare da sallar.
Kullum kana ba irin abin da zan sai na rataye salloli guda biyar uku in ce wallahi na manta na tuna ai muna ta kasuwa.
Ba a ce misali ka na manta ko aiki ya ɗauki hankalin mutum ko wani abu mai kama da haka.
Eh, muna kasuwa ana cin kasuwa.
A'a, mu'allaqun bil
Dama ka san lokacin azumi in aka fara buga kasuwan na ba dai zan faɗi sunan kasuwannin ba, amma dai
in aka fara kasuwanci ai abubuwan da yawa.
sai ka ga ai ba kasuwa ta yi abin nan ban yi sallah ba. Gaskiya ne.
To mutum ya zama koyaushe yana kiyaye waɗannan abun, wannan babban abu ne wanda yake abin nan.
Na'am.
To kaga farko mutum ya kula da wannan ni'ima ta Allah Maɗaukin Sarki.
Na'am. To na'am, akarmakalla ai na ga wato ga bayani an koro shi kuma an ɗaga min hannu, ana ta ɗaga min ma lokaci ya riga ya halan nasa.
Sannan abu na gaba. To ya Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu sai ai haƙuri da abin da aka samu, kun san al'ada ko ta ɗabi'a ta lokaci kenan, sai ana cikin abu sai kuma ya katse ma. To Allah ka samu dace.
Amin.
Ina ga insha Allah a madadin malam sai darasi ko in ce shirinmu na gaba insha Allah, ta fatan za mu ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 cikin dukkanin shirye-shiryenmu. A madadin malam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.